Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, kashi na huɗu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alamin na buɗe ƙofar ya koma baya da saurinsa ya fiffito da ido. Junaid na ganin haka kankace me sai gashi a tsakiyar compound ɗin cikin 'yan sakwanni. Alamin ya riƙe kai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya nanata hakan ya kusa sau 10. Junaid na daga tsakiyar compound sai tambayar shi yake me ya faru. Cikin tsawa ya ce, "Junaid, zo ka ga abin da ka jawo min." Alamin ya juya yana kallon Junaid, ganin ya ƙi ƙarasowa da ƙarfi ya ce, "Ba za ka zo ka ga abin da mahaukaciyar nan ta sa na kawo gidana ta yi ba ko?" Junaid na jin haka ya ƙaraso da sauri ya leƙa falon. Zaro ido ya yana ƙare ma falon kallo. Falon komawa ya yi kamar wanda aka yi ƙaramin yaƙi. Duk ta tarwatse plasman falon da kuma duk wasu gilasai gaba ɗaya. Lafiyayyen center table ɗin ma ba ta raga mishi ba. Ko ta ina kwalabe ne a falo, duk ta tuttuge labulaye da ƙarfunan kujeru kam. Upside down ta juya su suna kallon sama. Junaid bai san lokacin da ya fashe da dariya ba har da riƙe ciki. Alamin ya buɗe baki yana kallonsa, idon nasa ya kaɗa fusgo shi yana huci. Ya ce, "Ka ga abin da ka ja min ko? Ya ma kyau. Wannan mahaukaciyar ba za ta sake ko minute ɗaya a nan gidan ba." Yana faɗin haka ya tura shi ya shiga falon da sauri. Junaid ya haɗiye dariyarsa ya riƙo shi ya ce, "Haba abokina. Ka mance mahaukaciya ce ita kamar yadda kake kiranta. Na maka alƙawari duk zan siya maka abubuwan da ta ɓata maka. Na maka alƙawari." Maraice masa Junaid ya ce, "Please." Al'amin ya kwafa ya ce, "Yanzu na ji bayani, kuma ga mota ta ma can a gida babu kyan gani. Ka san yadda za ka yi da shi, ina buƙatar wani kafin nan da wani lokaci." Junaid ya yi murmushi ya ce, "Kar ka damu, zan gyara." Al'amin ya ce, "Good, kuma yanzu idan muka shiga na ga ta yi fitsari ko wani abu, wallahi kai za ka gyara min waje." Junaid ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Na yarda." Nan Al'amin ya sa kai ya shiga falon. Yana bin ko'ina da kallo sai lokacin ya kula da jinin da ya ɓata falon, alamar duk ta ji ciwo. Kamar an ce ya kalli bayan ƙofar falon ya ganta durƙushe wajen, duk jini jikinta. Suna haɗa ido ta miƙe da sauri za ta yi waje, ya matsa fuska ya fusgo ta da ƙarfi. Ko kawa ta shiga yi da shi ya mata wani lafiyayyen rankwashi. Ai sai ga hawaye a idonta tana kallon shi. Junaid da ya yi shiru yana kallon sa a hankali ya ce, "Haba Al'amin, rankwashi kuma?" Ko kallon sa Al'amin bai yi ba ya ja ta suka koma sama zuwa ɗakin da aka ajiye ta. Buɗe baki ya ganin duk ta fasa gilas ɗin windunan ɗakin, ta nan duk take neman hanyar fita. Take ya kwalo ma Junaid kira da ƙarfi, Junaid ya nufi stairs sauri ya haura ya shiga ɗakin. Alamin na huci ya ce, "Oh my God, dubi window ɗina, Captain." Junaid ya langwabar da kai ya ce, "Duk zan gyara maka yanzu ba da daɗewa ba." Al'amin ya kwafa ya ce, "Allah kar ya wuce kwana 2, kuma ni ka zo ka ajiye mata abinci. Ina da abubuwan da zan yi a ofis." Ƙarasowa Junaid ya ajiye abincin ya buɗe. Yana kallon yadda ya riƙe hannunta gam sai mutsu-mutsu take. Alamin ya kai ta ƙasa ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi kika sake mun ɓarna a gidana sai na gaggalla miki mari. Wawuya kawai." Ita dai kanta na ƙasa. Tsaki ya miƙe yana kallon Junaid ya ce, "Mu je please. Gashi ka kawo mata abinci, hankalinka ya kwanta." Junaid ya ce, "Amma ya kamata mu samo 'yar dattijuwa yanzu ko?" Wani kallo Alamin ya masa ya ce, "Ya kamata dai ka samu." Daga haka ya fice daga ɗakin. Junaid ya bi shi da kallo sannan ya kalle ta, har lokacin ba ta ɗago ba.
Abincin ya matsar mata gabanta hankali ya ce, "Ki ci abinci kin ji? Taimakon ki za mu baiwar Allah." Ita dai kanta na ƙasa sai daɗa takurewa waje ɗaya take. Kwala masa kira Al'amin ya fito da sauri. Al'amin ya sa ma ɗakin makulli ya ce, "Ɓarnar ya tsaya iya ɗakin ki." Shi dai Junaid bai ce komai ba har suka fito. Alamin ya tafi gun famfon da ke kamfan ɗin gidan ya wanke hannunsa, yana tsaki ya nufi gate, Junaid na bin shi a baya. A cikin mota Al'amin ya ciro waya ya shiga neman namba, yana dialing ya sa a handsfree, sallama aka yi masa. Ya amsa ya ce, "Jibril, kana ji na?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Eh oga." Ya ce, "Good, mai gadi nake so ka samo min nan da 'yan awanni don Allah. Wanda ka sani ka san halin shi fa." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "To oga, insha Allah za a yi hakan." Katse wayar Al'amin ya yi, Junaid ya tada motar suka bar layin. Sai da ya fara ajiye Al'amin clinic babu wanda ya ce ma kowa komai. Yana fice masa a mota ya ja mota ya nufi ofis shi ma. Al'amin ya yi murmushi ya ce, "Ina zaune, za ka kawo za ka da ne ka same ni." Ƙarfe 4:30 Junaid ya koma gida daga gun aiki, tunaninsa ɗaya. Ƙaryar da zai ma Momi ta bar shi ya fita. Saboda yanzu daga lokacin shi ba mai zuwa ko ina ba ne daga gun aiki sai gida. Sai in kuma ya je kallon ƙwallo, shi ma ba ko da yaushe ba don ya fi son kallon a gida. Ko da yaushe yana manne da ita, shi dai yawanci ma Al'amin ne ke zuwa gidansu. Shi bai fiye zuwa can ba sosai. Yana zaune ɓangaren Momi bayan ya gama lunch ne. Ita kaɗai ke hirarta sai Fatima da ke shirin Islamiyya. Shi kam da hankalinsa baya tare da shi, kawai ya kafa ma TV ido ne kamar mai kallo. Agogo ya duba ya ga har 5, ya fiddo da waya ya kira lambar direba ya ce ya zo ya same shi ɓangaren Momi. Ba da lokaci ba direban ya zo. Junaid ya ciro 10,000 ya miƙa masa ya ce, "Gashi wannan, ka siyo fruit ɗin dare kamar yadda kake siyowa, ka kai ma kowa nashi." Direba ya rusuna ya karɓa ya ce, "To yallaɓai." Junaid ya ciro ATM ɗinsa ya ce, "Ka ɗan biya ATM machine ka ciro min 30K." Direban ya karɓa ya ce, "Insha Allah yallaɓai." Yana fita Momi ta ce, "Me za ka yi da 30,000, Junaid?" Junaid ya ce, "Su Umma zan ba ko suna buƙatar abu kafin Abba ya dawo jibi." Momi ta ce, "Ok, hakan ya yi." Yana zaune sai kallon agogo yake akai-akai har Ishaq ya dawo da ledoji huɗu ɗauke da firij kala-kala. Ya ajiye ma Momi nata sannan ya ciro 30K ya miƙa ma Junaid. Junaid ya ce, "Yauwa, ka raba 15,000 5,000 ka kai ma Hajiya ɗaya, Umma ɗaya." Momi ta ce, "A'a, kai ya kamata ka kai musu." Bai yi musu ba ya karɓi kuɗin hannun Ishaq ɗin. Momi ta ce, "Ajiye naku firij ɗin, ka fara kai musu nasu." Ishaq ya ajiye leda ɗaya fita da biyu don kai ma Umma da Hajiya. Ba ɗau lokaci bai da ya ɗauki nasu ledan na masu gadi da masu wanki da share-sharen gida ya fita don zuwa su raba bayan ya yi godiya. Junaid ya kalli Momi ya ce, "Zan je gidan su Al'amin." Momi ta ce, "Gidan su Al'amin kuma? Wai wannan sintirin zuwa gidan su Al'amin da kake kwana biyun nan ƙalau kuwa Ahmad? Ko dai gun budurwa kake zuwa?" Ta ƙare magana tana murmushi, dariya ya shafa kansa ya ce, "Kai Momi, budurwa kuma? Shi dai nake rakawa fa." Momi na murmushi har lokacin ta ce, "Kai dai faɗi gaskiya Ahmad." Ya shagwaɓe ya ce, "Momi, ni da gaske nake, ba gun budurwa nake zuwa ba. Alamin nake rakawa." Momi ta ce, "In ma gunta kake zuwa ai ba laifi ba ne. Lokaci ya yi da za ka fara tsara rayuwarka kai ma da matar da kake so." Murmushi ya miƙe ya ce, "Allah ya kawo lokaci Momi na." Ta murmushi ta ce, "To amin." Ya ce, "Bari in kai masu Umma kuɗin Momi. Daga can zan wuce." Momi ta ce, "To Allah ya tsare. Kar dai ka yi dare please Ahmad."
Ya ce insha Allah mom. Ɗaukan wayarsa ya yi ya fita daga falon. Gun Umma ya fara shiga. Ya samu Muhibba ce da wata ƙawarta a falon ga ya wani haɗe rai ba tare da ya damu da amsa gaisuwar da suka yi mashi ba. Ya miƙa mata 15K ɗin ya ce gashi ki ba mu Umma. Juyawa ya fice daga falon. Ƙawar Muhibba mai suna Salima ta ce, kai amma wallahi kina ba da mata Muhibba. Har wannan ɗan ƙaramin alhakin ne za ki dinga bari yana wulaƙanta ki don yana da kyau. Ubansa kuma na da dukiya. Sai ka ce ba gogaggiyar 'yar jami'a ba. Muhibba ta yi murmushi ta ce ba ki san Ahmad ba ne Salim. Ba ki san Ahmad ba ne Salima, ya fice tunaninki wallahi. Salima ta katse ta tana kalle-kalle ta ce ta Allah banza, tsaya ki saurare ni. Mu je dai, in baki wani plan ba kika zo ba zai yi aiki ba, zan baki wani. Miƙewa Muhibba ta yi suka yi ɗaki da ƙawata ta cike da zumuɗin jin plan ɗin nata. Junaid na fita ɓangaren Hajiya ya nufa, ita ma ya bata kuɗin tana jujjuya kuɗin ta ce, duk kuɗin da Alhaji ya bari Ahmad ka rasa abin da za ka kamun sai wani shegen 15,000. Wato sauran kuma ka ba uwarka ko? To wallahi ka ji tsoron Allah don haƙƙinmu ba zai barka ba. Junaid ya ɗaga kafaɗa ya ce ni Abba bai bar min kuɗi ba, kawai gani ne hakan ya dace shi yasa na kawo maki. Na kai ma Umma don ko mahaifiyata ban ba kuɗi ba a gidan nan. Gobe ko jibi abban zai dawo, in kina da wani buƙatar da ya wuce na wannan idan ya dawo sai ki tambaye shi. Yana kaiwa nan ya fice mata daga falon, ta bi shi da kallo baki buɗe. Idan ta ya kankance don ɓacin rai, rufe baki ta yi tana da kai ta ce yaro yaro ne. Kwafa ta yi ta juya ta koma don ci gaba da abin da take tana wani murmushi. Ƙarfe 6 saura Junaid ya isa gidan su Al'amin. Sanin ya baro clinic yanzu mom ɗinsa ya samu a falo. Bayan sun gaisa ya ce Ummi, Al'amin ya dawo ko? Hajiya Maryam da ake kira da Ummi ta ce eh, ya dawo ɗazu amma ya fita yanzu nan, ka kira shi ka ji inda yake don na san baya asibiti. Junaid ya ce to shi kenan Ummi, zan kira shi, ni zan koma. Ummi ta ce to ko ruwa ba za ka sha ba Ahmad? Ya yi murmushi ya ce alhamdulillah Ummi. Ummi ta yi murmushi ta ce to ka gaida min Hajiya Amina. Ya ce za ta ji Ummi. Fita ya daga falon yana tunanin inda Al'amin ya tafi. Sai da ya shiga mota sannan ya kira shi, bugu ɗaya ɗaga. Junaid ya ce kana ina ne? Al'amin ya ce au, ai na yi zaton zuciya kai ka bar ni da mahaukaciyar taka. Junaid ya tsaki ya ce kana ina na ce? Dariya Al'amin ya ce kai dai duk abinka ba za ka iya zuciya da ni ba wallahi. Ka zo ina gidana, na samo mai gadi ya kuma min hanya an samu wata dattijuwa. Muna tare yanzu haka, duk wata za ka dinga biyan mai gadi 30,000, ita kuma wacce za ta tsaya da mahaukaciyar za a biya ta 50,000 duk wata. Saboda ba aiki ne mai sauƙi ba ga kuma hatsari da ke tattare da aikin. Ya kamata ka shiga kasuwa ka siyo mata kayayyakin da za ta dinga sawa da komai da komai. Junaid ya ce ni ban san inda ake sai da kayan mata ba. Alamin ya ce to ba sai ka ce a raka ka ba ko ka shiga kasuwar ka yi tambaya. Taɓa baki Junaid ya katse wayar ya kama hanyar gidan. A waje fakin ya shiga, sabon mai gadin da ke zaune kamfan ɗin ya gaishe da shi cikin ladabi. Junaid ya amsa ya nufi ƙofar shiga falo. Daga bakin ƙofar ya tsaya yana ƙare ma falon kallo. Duk an share ɓarnar ɗazu, komai ya yi fes. Kallon Al'amin da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana danna waya yayi sannan ya ƙarasa shiga falon.
Alamin da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana danna waya, sannan ya ƙarasa shiga falon. Alamin ya kalle shi ya ce, "Kayan fa, ni fa ba zan iya kula da ita da suturar jikinta ba. Abin haushi, na dai yi mata allurar bacci ɗazu don ban ga alamar tana yi ba." Junaid ya zauna gefen shi ya ce, "To don Allah ka raka ni mu siyo kayan mata. Serious, ban san ina zan samu kayan ba." Alamin ya ce, "Na ce idan ka shiga kasuwar ka yi tambaya mana, sai ka ce ba wayayye ba." Shiru Junaid yana kallon shi. Wata 'yar dattijuwa ce ba za ta haura 60 ba ta fito daga kicin, da alama ita ce ta yi gyaran gidan gaba ɗaya. Gaishe da Junaid ta yi. Ya murmushi ya ce, "Sannu da aiki, mama." Miƙewa Alamin ya haura sama, ba ɗau lokaci ba ya sauko riƙe da sabulan wanka tsadaddu da sponge, sai toothbrush da sauransu dai. Yana kallon dattijuwar ya ce, "Mama, ga wannan wanka, za ki dinga taimaka mata kafin mu dawo. Zai kai miki ita bayan yanzu." Matar ta shiru tana kallon sa, sai dai da ganinta ka san a tsorace take. Alamin ya yi dariya ya ce, "Babu abin da za ta miki wallahi mama. Bacci take kuma ba za ta tashi ba yanzu. Mu je ki gani." Bin bayansa ta yi suka haura sama, Junaid ya bi su da kallo kafin ya shafa kansa. Alamin ne ya fara shiga ɗakin, sannan ita ma ta shiga. Tana nan kwance yadda ya bar ta a bayan ya yi mata allura. Idanuwanta duk a rufe, kallon dattijuwar ya ce, "Kin ga bacci take ko mama? Kuma na gaya miki ba za ta tashi ba sai bayan awanni 8." Kai kawai ta gyaɗa masa, bayi ya nufa ya haɗa ruwan ɗumi da yawa. Sannan ya fito ɗakin ya ɗauke ta ya nufi bayin da ita. Ya kwantar da ita ƙasan bathroom ɗin. Ya fito yana kallon tsohuwar da ya sa wa mama ya ce, "Ga ta can na kai miki bayin. Don Allah ki wanke mata wannan gashin da kyau mama. Na san ba za ki wahala fito da ita ba idan kin gama. Don ba ta da nauyi. Zan fito miki da bargo kawai ki lulluɓa mata har mu dawo da kaya." Ta ce, "To yaro." Juyawa ya fita, ta nufi cikin bayin. Siyayya ba kaɗan ba Junaid ya yi ma mahaukaciyar, tun daga kan normal English wears, wato dogayen riguna, zuwa mayukan shafa, turarurruka da inner wears da jallabiyoyi. Har man gyaran gashi da kum sai da ya siya da takalma, sai huluna da 'yan kunnaye. Shi dai Alamin binsa kawai yake yana dariya, ganin har za a yi magariba ya sa Al'amin ya ce, "Kai ko kayan lefe kake haɗawa fa sai haka Junaid. Kayan nan sun isa haka, lokacin magariba ya yi." Junaid ya kalle shi ya ce, "Okay." Ƙarfe 7:30 suka isa gida. Ƙarfe 7:30 suka isa gida, shi ma don sun tsaya a hanya sun shiga masallaci sun yi sallah. Sannan sun tsaya wajen siyan abinci, zaune suka samu dattijuwar a falo. Kan ɗan kwalinta alamar sallah ta idar, ta yi masu sannu da zuwa. Junaid ya ajiye kayayyakin hannunsa. Alamin ya buɗe wani leda ya fito da doguwar riga da man shafawa da sai inner wears da turare, ya miƙa matar ya ce, "Gashi mama, ki taimaka ki sa mata." Ta miƙe ta ce, "To." Sannan ta karɓi kayan ta haura sama, durƙusawa ta yi gabanta ta yaye bargon da ta rufe ta da shi. Ta buɗe tsababban man tsadaddan man da aka bata ta shiga shafa mata jikinta. Cikin mintuna da ba su fi 15 ba ta gama shirya ta. Ta ɗebi man gashi da yawa ta shafa mata a dogon gashinta. Sannan ta shiga taje gashin a hankali saboda santsinsa. Tana jin haka hawaye na zuba a idonta kamar ɗazu da take mata wanka. Rayuwa kenan, duk yanayin da ka tsinci kanka ka gode wa Allah saboda shi ne abin godiya. Shi kaɗai ya san dalilin barin wannan baiwar Allah haka, baya kuma don baya son ta ba kawai. Har ta gama tufke mata dogon gashinta da ya kusa bayanta, hawayenta bai tsaya ba. Gyara mata kwanciya ta yi, ta rufa mata bargon. Ta fito tana kallon sa Al'amin ta ce, "Na gama." Alamin ya miƙe ya ce, "Kin sa mata komai dai ko mama?" Ta ce, "Eh, na sa mata."
Yana ‘yar dariya ya ce, "Kin tabbata mama?" Murmushi ta ce, "Na sa mata komai yaro." Kallon Junaid ya yi sannan ya nufi stairs. Junaid ya miƙe ya bi bayan shi. Alamin na shiga ɗakin ya ƙarasa gabanta ya durƙusa ya yaye bargon da ke jikinta a hankali. Riƙe numfashinsa ya yana kallon ta, ko ƙiftawa bai yi ba har Junaid ya shigo ya same shi a haka. Shi ma ya durƙusa a hankali nan gabanta yana ƙare mata kallo. Fara ce sosai ta ƙin ƙarawa, kamar ka latsa ta jini ya fito, dama ashe wahala ce ya maida kalanta baƙi, ko kaɗan ba ta da jiki sai tsayi, baƙin gashin kanta ya rufe kusan rabin fuskarta, saboda yadda ta yi kwanciya, ɗan ƙaramin bakinta mai kalar baƙi da ja. Junaid ya kalla ya murmushi ya ce, "Kamar mai hankali ko? Da za ta tashi yanzu da duk sai mun yi bayani." Murmushi Alamin ya miƙe ya ce, "Eh." Juyawa ya fice daga ɗakin, Junaid ya bi shi da kallo, sai gashi ya dawo da wasu allurai har uku, ya dawo gabanta ya durƙusa. Junaid na ganin haka ya miƙe ya fita daga ɗakin ya sauko falo, ya ɗauki ledar abincin da ya ba mama. Ta yi masa godiya ya yi murmushi kawai ya zauna. Bayan kusan minti 10 Alamin ya sauko falon ya zauna gefen Junaid ya ce, "Kana ji na? Akwai magungunan da za a siya har biyar, kuma duk pack ɗaya kusan 40,000 ne kafin a je a duba ta." Junaid ya ce, "Okay, zan maka transfer." Alamin ya miƙe ya ɗauki leda abincin da ya rage da ruwa ya nufi sama. Ajiye mata ya yi bayan ya buɗe, sannan ya fito ya sa ma ƙofar key. Ya dawo falo yana kallon Junaid ya ce, "Mu tafi." Miƙewa Junaid ya yi, Alamin ya kalli dattijuwar da ke zaune ya ce, "Mama, za mu tafi sai gobe, duk buge-bugen da za ta yi kar ki buɗe mata ƙofar." Ta ce, "To, Allah ya tashe mu lafiya, ya yi maku albarka." Duk suka amsa da amin suka fito falon. A bakin gate Alamin ya tsaya yana kallon Junaid ya ce, "Ka ba mai gadi kuɗi ya siyo ma tsohuwar abinci da safe ya kai mata ciki don ba zan da da safe ba." Junaid ya ciro 3,000 a aljihunsa ya miƙa mai gadi sannan suka fita. Suna isa gun motocin su Al'amin ya ce, "Gobe kuma wajen cin abinci za ka siya idan za ka zo ka siyo. Ka siyo kuma kayan abinci." Junaid bai ce komai ba ya shige motarsa ya tada ya bar wajen. Al'amin ya bi shi da kallo yana murmushi. Sannan shi ma ya shiga motar tashi. Ƙarfe 8 da wani abu Junaid ya isa gida, ɓangaren sa ya nufa ya yi wanka. Sannan ya ɗauro alwala ya fito ya yi isha. Yana zaune kan darduma ya ji an buɗe ƙofar falonsa, bai motsa daga inda yake ba har aka buɗe ƙofar bedroom ɗin. Ya ɗaga kai don ganin waye, Momi ce ta shigo ɗakin, ya yi murmushin ganinta ya ce, "Yanzu fa zan shigo da Momi." Ta zauna gefen gadonsa ta ce, "Sai yanzu kake isha?" Junaid ya ce, "Mun haɗu da traffic ne sosai a hanya." Momi ta taɓa baki ta miƙe ta ce, "To taso mu je ka ci abinci." Ba musu ya miƙe ya linke sallayar ya ajiye ya bi bayanta. Mai aikinta ce ta ɗauko abincin nasa daga dining ta ajiye nan tsakiyar lallausar rug ɗin da ke jikin falon zaune. Momi ta sako gefenta ta buɗe woman da ke ɗauke da shinkafa fara, ta ɗauki plate ta ɗibar masa. Yayin da ta san zai cinye, sannan ta buɗe miya. Ta zuba masa kaɗan a gefe don bai fiye son miya da yawa ba. Sai naman saniya da ta yi haɗa mai sosai. Spoon ya ɗauka ya ce, "Na gode Momi." Sannan ya fara cin abincin, ita kuma ta ɗauki wayarta da ke ringing. Ganin Abba ne ya sa ta nufi ɗaki. Kasa cin abinci Junaid ya yi ya kuma rasa dalili. Hakan ya limshe ido ya jinginar da kansa jikin kujera. Ya kusa minti 10 aka sanin Momi na fitowa sai ta sa shi ya cinye abincin, ya sa ya kira mai aikinta. Yarinya ta taho daga ɗakinta da sauri, ya ɗauki abincin ya miƙa mata ya ce, "Ina Fatima?"
Ce ta kwanta. Ya ce, "Okay, ki tafi ɗaki ki ci, na ƙoshi." Ba musu ta koma ɗakinta da abincin. Juice ya ɗiba ya shiga sha a hankali. Haka Momi ta fito ta same shi ta ce, "Har ka cinye?" Ya ce, "Eh Momi." Ya ajiye kwaf ɗin hannunsa yana lallimshe ido ya ce, "Na fara jin bacci, Momi." Ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya, ka yi awwala dai. Kafin ka kwanta kar ka manta da addu'a." Ya miƙe ya ce, "Insha Allah, Mom." Wayarsa ya ɗauka ya fita ya nufi side ɗin shi. Sai da ya ɗauro awwala ya shafa'i da wuturi sannan ya kwanta ya ja bargo. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.